Al'adar mu ta ƙasar Hausa, idan aka samu kyakkyawan zama da daɗin zama da yanayi mai kyau tsakanin mata da miji, to gida yakan samu albarka, yakan zamo mai yalwatan arziki da kwanciyar hankali. Ko da saɓani zai tashi tsakanin 'ya'ya ma, za ka ga saɓanin babu shi gaba ɗaya. Wannan kam tamkar amsa ne da nake so in bayar ga wasu bayin Allah da suka kira ni akan wancan bidiyo da ya gabata da muka yi bayani akan yanayi da ya nake fahimta ba shi ne ya sa Malama Juwairiya ta yi kuka aka yi bidiyo ba. 'Yan uwa masu daraja, mu a jihar Bauchi Allah ya azurta mu da bijiman malamai na sunna waɗanda wallahi azim sai ka mu'amalance su za ka san suna iya ƙoƙarinsu wajen mu'amala da kuma aiki da abin da kuka ji suke karantarwa. To muna addu'a Allah ya ƙara wa rayuwarsu albarka. Mijin Malama Juwairiya a wani taro da aka gudanar na karrama ta da aka yi da wani kyauta sakamakon irin gwagwarmaya na da'awa da wa'azi da ake yi, ya fito fili shi ma a bainar jama'a ya bayyana irin waɗancan kalamai da Malama Juwairiya ta yi lokacin da ta yi kuka ta zubar da hawaye akan faɗan alkhairin mijinta. To shi ma ya fito fili ya yi kuka ya zubar da hawaye amma a zuci, kuma ya bayyana wa duniya irin yadda yake addu'a kowane namiji Allah ya azurta shi da mata irin Malama Juwairiya. Zan so mai sauraro ya tsaya da kunnen basira ya saurari wannan bidiyo da dan sa masa, wadda mijin Malama Juwairiya a wajen taro cikin taron jama'a, dandazon jama'a, kuma har da surakanan shi da ƙannen shi a wajen, ya fito fili ya faɗi kyawawan alaƙa da zaman lafiya da danƙon zumunci da irin ƙawataccen sunan nan da za ka ce masoya suke gaya wa junansu, kuma ya fito ya faɗa. To wannan duka in ka tara da wanda Malama Juwairiya ta yi da wadda yanzu za mu saka muku namijin Malama Juwairiya, za ka fahimci cewa wallahi rayuwar addini ta ƙauna da soyayya ita ce abin da ya kamata kowace ma'aurata su riƙa koyi da shi. Rayuwa wadda za a riƙa bayyana soyayya domin 'yan baya su ɗauki darasi, bayyana soyayya ga waɗanda ake ƙauna da waɗanda kuma ake tare da su, musamman iyalai, yana sawa saɓani ya mutu a cikin gida kwata-kwata, ya mutu kwata-kwata, a samu ƙulluwan alaƙa tsakanin 'ya'ya ta hanyar ƙauna da tausayin juna. Idan hali ya samu, in Allah ya ƙaddara muna raye da ku, ku ci gaba da bibiyan mu, za ku ji abubuwan da ya fi wannan ma daga kan malamanmu gaba ɗaya na sunna waɗanda muke rayuwa da su, yadda suke mu'amala da iyalansu da yadda suke mu'amala da ɗalibansu, kyawawan mu'amala. A cikin malamanmu nan akwai wanda yana iya tallafa wa ɗalibansa, yana tausaya musu, yana shiga lamarinsu, ya zauna ya ci tare da su, ya sha tare da su. Wallahi tamkar zaka ce wani mutumi ne wanda gwamnati take ɗaukan ɗawainiyan abin da yake yi wa al'umma. Kuma malami ne mai wa'azi, malamin sunna ne, amma ba za ka taɓa ji ya faɗa ba Allah yake yi domin sa, sai kuma waɗanda yake musu don shi. Ka san kana so ka san waye malami ahalus sunna mai da'awa, to ka samu maƙwabtansa ka tambaya. In kana so ka san waye malami mai da'awa, ka samu iyalansa, za ka ji daga gare su. In kana so ka ji waye malami mai da'awa yana aiki da abin da yake faɗa, ka samu ƙannen shi da 'yan uwansa. To waɗannan ma'aurata da suka fito suka bayyana soyayyarsu wa duniya, muna addu'a Allah ya ƙara barin ku tare kuma ya zaunar da ku lafiya. Ba tare da na cika ku da dogon bayanai ba, zan bar ku tare da wannan bidiyo wadda na ambata muku na yabo da jinjina da fatan aljanna gaba ɗaya da ya yi wa matarsa. Muna addu'a Allah ya tabbatar da su tare.
Sannan abu na gaba shine zan gode wa Precious, sorry, ina kiranta Precious tun ana ta na riga na saba, a yi haƙuri. Ina fata Allah maɗaukakin sarki ya sa kowa ya samu mace irinta. Ba za ku gane ba, ba za ku taɓa ganewa ba, abin sirri sirri ne, ba za ku gane ba. Juwairiya Wallahi, wallahi, thumma wallahi, mace ce wacce da ina tsamman kowa zai samu mace irinta, to da maza sun huta.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Kun ga ta yi wasu bayanai, za ku ga ina gefe ina magana da ƙanina muna dariya, shi ya san abin. Bari in ba ku misali. Dole za mu saba kai, dole za a samu dalili da zai sa rai ya ɓaci wata rana da sauransu. Akwai turaren da in na shigo gida na ji shi, na san ta yi regretting ɗin laifin da ta mun ne. Akwai abincin da in ta tura min, na san haƙuri take bani da hikima. Wannan kawai a waje kenan, sauran kuma mun bar wa kanmu. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara miki basira da tsoron Allah. Allah ya sa wannan abin da kike yi ya zama dan shi kike yi, kuma Allah maɗaukakin sarki ya yi wa zuriyar mu baki ɗaya albarka. Sannan zan yi amfani da wannan damar a gurguje don an ce min lokaci yayi. Wato an mata tambayoyi jiya ne ko shekaran jiya, mata biyu sun kira ta da hankali na ya tashi a kai, sai da na yi kuka. Maza nake son yi wa kira su ji tsoron Allah maɗaukakin sarki. Allah maɗaukakin sarki shi ya umarce mu, ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, mu yi alaƙa mai kyau da matayenmu, mu ji tsoron Allah. Duk waɗanda suka kira ɗin nan complain suka yi, mazajensu suna zagin su a gaban 'ya'yansu, a gaban ma'aikatansu, a gaban wasu, a gaban kishiyoyinsu, zagi ta uwa ta uba. Kuma mun sani Allah maɗaukakin sarki ya haramta wannan. Walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf, haka Allah maɗaukakin sarki ya ce. Yadda ya zama wajibi ta mutunta ka, haka kai ma wajibi ne ka mutunta ta. Yadda ya zama haramun ta zagi iyayenka, haka kai ma haramun ne ka zagi nata. Yadda ya zama haramun ta zage ka, haka yake haramun kai ma ka zage ta. Wannan abin ina kira ga malamai lalle su focusing akan wannan, su fahimci cewar mata ba su kaɗai ba ne za su iya sa auren zaman auratayya yi kyau. Dole a samu daga ɓangare biyu, maza da mata. Dole sai an yi haƙuri, dole sai an yi amfani da abin da aka sani na ilimi, dole a yi amfani da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah maɗaukakin sarki ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya ƙara miki albarka, Allah maɗaukakin sarki ya sa mu gama da duniya lafiya. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.